Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa ta musamman, wadda a ranar yau ɗin nan ta kawo mu a fadar mai martaba Sultan na Damagaram, wanda a yanzu nan za mu tattauna da shi akan sabuwar tahiyar ƙasar nan tamu dangance da jadawalin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya tsara domin gina Nijar sabuwa. Hanyoyi daban-daban na hange da tunani mai kyau da kuma nazari wanda ba shakka idan aka yi amfani da su, to Nijar za ta samu sabon lumfashi kuma ta hau turba ta gari wacce za ta ba ta damar bunƙasa tattalin arzikinta, kyautata halin rayuwar al'umma da kuma jin daɗin su baki ɗaya. Mai martaba, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gashi yau Allah maɗaukin sarki ya kawo mu a nan Damagaram. Mun zo a fada kuma wato muna jinjina muku, muna kuma godiya da wannan tarbe da karɓa da kuka yi mana.
Insha Allah.
Dangance da tsarin da shugaban ƙasa ya zo da shi bisa ga hangen da yake yi na cewa ga hanyoyi waɗanda yake neman 'yan ƙasa kowane ya zo ya kama hannu da hannu a haɗa gwiwa a samu a gina sabuwar Nijar, a manta da waɗancan kurakurai da aka yi baya da waɗansu tsare-tsare waɗanda ba a ga armashinsu ba. Da kuka ji wannan labari, kuka ga wannan kundin, yaya kuka karɓe shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle kamar da muka ji labari, muka ji wannan, muka ga kundi wannan bisa kan maganar tsarin da shugaban ƙasa ya yi, tsari ne wanda yake zai wa Nijar daidai, zai tafi da ita daidai. Don aka diba can baya kurakurai yayi yawa da son kai. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ta sa aka tushe tahiyar Nijar, aka tushe ci gaban Nijar. Wannan duka abin da ya rubuta a cikin kundi hanyoyi ne wanda za su hudda Nijar daga cikin wannan ƙangin da ta shiga. In aka dibi tafiyar yadda take yau, duka abubuwan da ya zana a ciki wanda ya ga ya ce ya kamata a yi haka, a yi haka, a yi haka, wannan abu ne wanda suke masu muhimmanci, kuma duk 'yan Nijar sun san wannan abubuwa ne wanda suke in aka gyara su, to tabbas sai dai a dinga ganin Nijar tana ci gaba, tana bunƙasa. To kaji maganar yadda take. Kuma aka dibi tafiyar yanzu, abin da ya rage kowa ya fahimci wannan tahiyar, kowa ya kawo gudunmuwar shi wanda za mu samu mu bunƙasa Nijar. Shi ne.
Idan muka shiga cikin kundin gadan-gadan, mu zo a wato gimshikinsa na ƙarshe wanda shine ya fi shahuwar talakawa sosai, shine maganar a komo a tushe, a komo gida, a gina ƙasa tun daga ƙasa, daga talakawa mazamna karkara, hasali ma abin da ya shahi noma.
Noma haka.
Tunda wannan shine aiki na gadin-gadin kuma shine arziki babba.
Babban aiki.
Ana ku gani kamar ta wane tafarki ne ya kamata a ce an fi saboda bunƙasa ayyukan noma?
To, abin da ya kamata a yi shine a yanzu an ga yadda tafiyar take, kuma alhamdulillahi daga kama ikonsu zuwa yanzu Allah ya sauko da ni'imar shi. Wannan ba ƙaramar sa'a ba ce wadda za ta ba da damar ruwan sama ya gamu da na ƙasa, wanda zai zamanto guziri ne aka yi na aiki.
Kwarai. Masha Allah.
In aka dibi yadda tafiyar take, zai zamanto aka diba za a gani kamar matasa wanda ba su da aikin yi da kuma mutane wanda suke suna da ma aikin yin, amma wuri ne za a gyara, tunda president yana so a gyara wurin da za a yi noman gandari.
Na'am.
Kenan an yi gyara, me ya rage? Aiki.
Aiki.
Aikin da za a yi shine ba wani tsahi za a kawo, matasa za su zagi dai su bar wannan zaman wannan na kashe wando.
Na'am.
Su zo da su a kama a yi noman wannan. Aka yi noman nan na gandari, za a samu cimaka. A cikin cimaka da za a samu, mutum har zai samu a ta ishe shi ya saida, ya samu abin da zai yi guzuri, abin da zai yi amfani da shi da iyalin shi.
Na'am.
Kaga wannan hanya ce, mabuɗa ce wadda take babba. Kuma abin da muke so, sarakuna su kama.
Haka.
In suka kama, na farko a yi jan hankali. In aka yi jan hankali cewar kowane sarki, kowane barima, kowane mai gari ya zamanto ya kawo kwamiti a cikin garin shi, a cikin garuruwansu duka, cewar wannan kwamiti shi zai yi jan hankali, wannan kwamiti shi ne zai yi jagoran aikin da za a yi. Ya zamanto a kowane lokaci ana ganin tafiya. Ya zamanto in akwai wani abu da zai kawo cikas, a magance shi a ci gaba.
Na'am, na'am.
To in aka yi haka, to wannan insha Allahu cimaka sai dai mu ba da wani wuri, ba a kawo mu ba daga wani wuri.
Haka.
Wannan an yi tunani.
Mun sani a nan Damagaram, musamman a arewacinta, wurare ne wuraren kiwo.
Kwarai.
Shi ma ya kamata a ce an nemi hanyoyin bunƙasa shi saboda yana kawo arziki a cikin ƙasa.
To in aka dibi, a turanci ana cewa cheptel na Niger, a kashi uku kashi ɗaya yana Damagaram, yawan dabbobi.
Masha Allah.
To kaga wannan in aka bunƙasa shi zai zamanto sauran wuraren ma ya taɓa su na Niger. In aka yi shi aka yi ya zamanto umma umma ne, daga ko'ina abin ya fito ya ishe mu, mun yadda za mu sai mu dinga ɗauka muna kaya waje, wanda zai zamanto za a yi abatuwar wuri-wuri na zamani, wanda zai zamanto ana yi jirage suna zuwa suna ɗauka nama ne za a ɗauka a kai an saida shi a saya a zo a yi abubuwan da za a yi don a ci gaba.
Na zamani. Na'am.
Wannan kuma wanda yake masu rai wanda ake korawa shi ma makwabtanmu da ake kaya za a samu damar da za a kai musu su ma su saya su wadata. To kaga waɗannan abubuwan da abinci na ci da za a ci da naman da za a ci, to zai zamanto ya ishe mu har mun ba wasu.
Na'am, na'am.
Wannan haka ne.
Daga cikin bayanan shugaban ƙasa a kwanan baya yana batun sarrafa wannan arziki.
Haka.
Amfanin gona ne aka samu, ya kamata ya zamanto an sarrafa shi saboda in aka bar shi haka nan a tsabar shi ko abin nan bai da babu riba.
Haka. Bai yi ba. Ƙwarai.
In ma dabbobin ne, ya kamata shi zamanto akwai kamfanoni na sarrafawa, ko da sarrafa nono ko sarrafa naman ko a nan jihar Damagaram kuna da irin waɗannan kamfanoni ko kuma a gaba za a yi nazari?
Haka yake. To da an yi, akwai da aka yi Sotramil, tana sarrafa hatsi, dawa da sauransu.
Hatsi. Na'am.
To da ta mutu babu ita, ba a sarrafa shi. Amma a yanzu a tunanin da shugaban ƙasa yi, na tabbata za a samu hanyoyin da za a bi wanda za a kafa waɗannan kamfanoni.
Na'am.
Don za a dibi inda aka yi yawan yin cimaka a kafa wannan kamfani. Wanda yake nesa wanda ma ana iya ɗauko shi a kashi nan a sarrafa shi.
Na'am.
To wannan zai ba da dama kenan, ba lallai sai an ce ba a ɗauko shi a je a zuba a rumbu a tara. A'a, a ga hikimar da za a yi wanda za a sarrafa shi, wanda kawai an tashi ɗauka za a yi amfani da shi. Wannan ya zama ci gaba ne.
Na'am.
Haka.
A wannan ɓangaren kamar kuna da wasu shawarwari a matsayinku na iyayen al'umma waɗanda za a iya a ce an yi riƙo da su saboda 'yan kasuwa manya su shiga wajen gine-gine irin waɗannan kamfanoni, su shiga cikin harkar noma, har ku sarakuna, tun da can da mun sani babban gandu na sarki ne.
Haka. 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 Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
To kuma yanzu sai aka samu wasu sarakunan, ba duka ba, wasu sun ja baya bisa fannin noma.
Wannan haka ne.
Wane irin kira za ku yi saboda kowa ya koma ga irin wannan aiki?
To kiran da za mu yi, shi dama aka diba da sarakuna da attajirai, abin da aka san su da shi noma. Kuma noma ba irin wannan ɗan ƙaramin noma ba, da yawa suke yi. In suka yi shi da yawa su taimaki masu ƙaramin ƙarfi, wani kuma su kai shi su saida, wani kuma ya zamanto Da shi ne ake ajiyewa ana amfani da shi, jama'a tana ci. To kiran da za mu yi a nan shine, idan aka yi wannan abin, na farko matasa za su samu aikin yi. Na biyu zai zamanto dukkan in ka ga ɗan Nijar ma za ka gan shi a ƙoshe, za ka gan shi.
Sosai.
Don abu zai canza. Ba sai an yi wani kama-kama ba a ci abinci. Kuma alhamdulillah, abin da muke nomawa abu ne mai gina jiki. To da shi za a samu a bunƙasa har a taimakawa wasu masu ƙaramin ƙarfi. Wannan hikima ce ba ƙarama ba, kuma wannan muna goyon bayanta, kuma za mu ci gaba da jan hankali, kuma za mu yi yadda za mu yi attajirai da wanda suke ma masu ƙarfin yi, mu ƙara ba su ƙarfin gwiwa domin su samu su yi dinga noman nan don a samu cimaka isassa a yi amfani da ita.
Na'am. A magana ta biyu cikin abubuwan da shugaban ƙasa yake ƙoƙarin ganin cewa an ƙarfafa, akwai maganar wato shari'a.
Haka.
Shari'a ana so ta yi kyau.
Haka.
Shari'a ana so a yi ta cikin haske.
Haka.
Kuma abu ne wanda ku ba sabo yake gare ku ba a matsayinku na sarakuna.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ya kuke ganin ya kamata a ce a Nijar an mai da hankali akan wannan zance?
To, nan abin da ya kamata a yi yau, an san shi zancen shari'a hali ne na mutum. Akwai wanda yake yana kwainata gaskiya, akwai wanda yake shi kawai ba shi wani aiki, ha'incin da shi ne aikin shi. Sai a lura na farko a ga yadda za a yi a tace mutane wanda suke salihai ne, kuma horon da za a ba da na masu shari'a ya zamanto sun samu horo na kirki wanda zai zamanto a nuna musu haramcin zalunci.
Na'am.
Kuma in aka zo ya zamanto a minister na justice ko ba na justice ba ma, a yi wani ɗan kwamiti wanda zai dinga sa idanu idan an yi wani abu ba daidai ba, put shi zai fito ya yi magana.
Kamar a sa ido akan alƙalai ko?
Akan alƙalai.
Na'am.
Kuma ko da shari'a ta yi aka yi, ya kamata a ce akwai kofi na shari'a wanda zai zama wani kwamitin tana bin wurin shi, wanda shi ne zai ba da daman a yi bincike, a yi control na duk irin shari'o'in da ake akan gaskiya ne ake, don saboda a samu rahama ta Allah.
Kenan bai kamata a bar alƙali sagaga kara zube shi sai abin da Na'am, na'am.
Sagaga ya yi abin da ya ga dama, ya dinga datsa inda ya ga dama. Wannan shi ne yake kawo zalunci, shi ne yake kawo tashin hankali.
Na'am.
Don duk wanda aka wa wannan baya manta. To ka gani, an sha mutum gaskiya, a wanda bai da gaskiya a bashi gaskiya. To kaga wannan ai ba ƙaramin ɓanna ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wannan tsari ne president in ya yi shi, da ya hudo shi ya rubuta shi, to ya kamata duk abin nan da aka rattaba 'yan ƙasa kowa ya kama don a samu tahiya sabuwa, Nijar da zama sabuwa ce ta sake.
Na'am. Na'am. A cikin zancen ku yanzu da kuke zancen a ba da horo da tarbiyya. Horo da tarbiyya muna ganin cewa mun gade su tun ga iyaye kuma ga addini.
Ƙwarai.
Kenan kuna nuhin ana iya a shigar da su cikin wajen horar da yara matasa da ke tasowa, musamman tarbiyya ta addinin musulunci a cikin makarantu ko kuma yaya?
A cikin makarantu. Wannan kamar yadda ka faɗi, yau aka diba me yake kawo irin wannan abubuwa. Tarbiyya tana tashi daga gida, tushe ne. Mu 'yan Nijar abin da muka gada musulunci, kuma a musuluncin da muka gada muna da tarbiyya wadda take mai kyau,
Na'am.
ta kyautatawa, ta sanin ya kamata, abin da bai dace ba ana gudun shi. To da zamani ya shigo ya gilma, sai ya zamanto akwai wasu wanda ba su tarbiyyar suka zo aka gamu da su ake tare, sai aka koyi irin yadda suke. To duk waɗannan abubuwa ne wanda suke in aka yi horo daga ƙasa, horon nan daga ƙasa, makarantu da sauransu, a sa tarbiyoyin nan a cikinsu.
Na'am.
In an tashi koyo, ba koyon karatu kaɗai za a yi ba, Koyon tarbiyya a sa shi a cikin karatu.
Na'am.
To in aka yi wannan za a samu dacewa wanda yake kowa ya tashi hanyar nan ita ce zai bi.
Na'am. Masha Allah.
Haka yake.
A gimshiki na biyu mai muhimmanci cikin wannan jadawali na shugaban ƙasa shine maganar jagoranci da adalci.
Haka.
Adalci cikin jagoranci abu ne shi ma wanda ba sabo gare ku ba a matsayin ku na jagororin al'umma.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma idan aka ce yau za ku ba da shawara saboda jagorancin Nijar, tunda mun sani hukumomin zamani ke jagorancin, ya za ku iya ba su shawarar da za su iya su yi adalci kamar yadda a gargajiyance mu sarakunan mu suke tafiyar da jagoranci cikin adalci ko fiye da haka ma?
To yanzu kaga tun da soja suka ɗau mulki sun tarar da kurakurai
Na'am.
kuma sun bayyana aikin da za su yi. A kurakurai da suka tarra sai suka sayo adalci a ciki. Me adalcin da suka sayo a ciki? An san mutum yana da laifi sai a kiraye shi a cikin rufin asiri. Wane eh, ga takardun nan, ga abin da kai ka san shi, eh na san shi, to kal wani ma ya sani, tafi ka je ka mai da wannan abu.
Na'am.
Mutum nawa aka kira wanda ba a san ba an kira shi?
Haka. An ruha masa asiri.
Wannan ba ƙaramin adalci ba ne.
Na'am.
Kuma abu ne aka yi shi. To duk mai hankali in ya tsaya ya diba ya gani, ya san wannan hikima Allah ce a ciki.
Ƙwarai.
Wanda zai jayayya da ita to da Allah ne ke jayayya. Wannan a gane da wannan.
Na'am.
Kuma in aka diba yau yadda tafiyar take da irin yadda ake wa jama'a ake musu sassabci. Yanzu in ɗau misali, an rage kuɗin mai.
Na'am.
Kuɗin mai da aka rage, akwai abu da yawa da zai canza wanda za a samu ƙaruwa kuma mutum ya ji daɗi ya samu sauƙi.
Na'am.
In aka diba yadda cimaka ta hau lokaci ɗaya, firizidan ya sa aka yi odar abinci aka kawo, farashi ya kare. Mai ƙaramin ƙarfi yana da damar da zai je sai abinci da farashi mai sauƙi don ya samu ya ci ya wadata.
Na'am.
Ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Sosai.
In aka dibi duka tafiyar da ake, don in na fara zane abu da yawa ne a wannan shekarar ɗaya ya sauya.
Suna da yawa. A jiya ma a taron ministoci an ce an rage kuɗin magani na harkar likita kashi 50 cikin 100.
Shi ne nake faɗi.
Na'am.
Da kuɗin magani da aka rage, da mutum ya je likita ya diba shi, kuɗin da zai biya shi ma ya zama rabi.
An rabi.
To duk waɗannan abubuwa ne wanda yake 'yan Nijar su yi la'akari da shi, su kama president da tawagashi, su kama musu.
Na'am. Na'am.
Don kama tasu wannan da jama'a za ta yi, ita ce zai ƙara musu ƙarfin gwiwa na ƙoƙarin da suke su ƙara ci gaba da ƙoƙari.
Na'am.
To wannan a cikin shekara ɗaya Nijar ta ga canji ƙwarai. In aka dibi yadda muke da duk takurar da aka mu, Allah ya hana shugabanninmu suka tsaya, jama'a ta kama, ba a ma san ba wani abu ya faru.
Sosai.
Da cimaka da wani abin da ya shahi kuɗi da ake ba da na biya da sauransu, ba abin da ya canza sai ma ci gaba yi.
Na'am.
To kaga muka ɗau misalin da maƙwabtanmu da wani abu, a tambaya a ji me yake faruwa, ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
To sai mu ce alhamdulillahi, duk mutum mai hankali ya kama.
Na'am.
Ya kama a tahi da shi domin ƙasar nan ta samu ci gaba.
Masha Allah.
Wannan kuma muna shirye mu za mu kama.
Na'am. A cikin maganar adalci, mun sani kamar yadda kuka ce an tarar da kurakurai.
Insha Allah. Haka. Ƙwarai.
Wasu daga cikin kurakuran a cikin tahiyar ayyukan hukumomi na zamani, hukumomin gwamnati, ko aikin biro ko aikin 'yan sanda ko dai wani aiki da abin nan, mutane ba su tsaya su tsaye da gaskiya cikin aikinsu.
Ƙwarai.
Wane kira gare ku game da 'yan ƙasa saboda a yi riƙo da gaskiya a cikin aiki?
To haka ne. To kiran da zan yi a nan shine in aka dibi baya abin da aka yi ba a tonawa. Amma ni sai in ce ita demokratin samu wannan wata iri ce ba irin ko ta Turai ba ce. Don a Turai ban ce ba ana irin abin da ake ana.
Na'am.
Nan Wanda yake demokarasi ya shiga ana yi da shi, famar da yake yaya zai cuci mutum.
Kawai shine lissahin na demokarasi.
Shi ne lissahin. Kuma in ka cutar ba mai tsaida ka ya kama kai ce kayi laifi.
Na'am.
A sai a ce wannan namu ne, militanki mu ne, ku bar shi. Wannan mun gani da yawa. Mutum ɗaya zai hannu da mai duk abin da jama'a Ta tara, ya tashi da shi.
Ta tara.
In ya tashi da shi, a zo a yi wani bincike, a yi wani lissafi, a ce a ya ci miliyar 2, ya ci miliyar 3. Kana tsammanin ko zai maida ko za a tsaida shi? A'a, sai ya fito ka ga yana bunƙasa a gabanka, sai ma a ƙara mishi girma. To wannan abin mu sake shi.
Na'am.
A bar shi, a bar shi. Wannan tahiyar da aka ɗauko ta ta gaskiya don ƙasa ta ci gaba. Kana aiki, biyan ka aiki, biyan ka da shi ne za ka yi bukatunka.
Na'am.
Kuma arziki na Allah ne.
Na Allah ne ba.
To mutane ba sa gano, sai su ce da wannan za su yi arziki. Shi ko da wannan ba arziki, sai dai a koma baya.
Sun mai da siyasa shago ko kasuwa.
Shago ce, kasuwa ce babba.
Babba.
Ita ce kowa kowa ma yake zo ya ci ta. To muna so ko da a gaba za ta zo wata da ake cewa demokarasi, to mu dai an maganin wani abu, kuma jama'a za ta ga mutane maganin wani abu.
Na'am.
Sai an sa wani bature ke cewa gardufu wanda zai tare mu wani abu.
A samu garkuwa mai ƙarfi.
Garkuwa mai ƙarfi.
Na'am.
Wannan sai da ita. In ba da ita ba to ana gidan jiya. Kuma kan Allah ya kawo mu ita ma.
Amin ya rabbil alamin. Kamar a daidai wannan gaba da kuka taɓo, na tuna da maganar shugaban ƙasa yake faɗa cewa za a ba 'yan ƙasa dama su yi tsarin siyasar da suke so, kundi da takardu da dokoki waɗanda koma mutum yana so ya jagoranci irin na Fir'auna, to ba a Nijar ba.
Haka. Haka. Ba a Nijar ba. Wannan yayi.
A wannan ɓangaren kuna ganin wannan dama ta samu yanzu, kuna iya ku yi rikiya 'yan ƙasa su yi wannan tsarin, ko kuma ya kuke kallon ita wannan magana dai?
Wannan maganar da president yayi, duk mutum mai hankali wannan abun yana ran shi.
Na'am.
Don ana gani, ana ji, ana gani. To in ba a gyara ba wannan kuran, to hal abada ba a ci gaba.
Ba za a Baya ne za a yi.
Baya ake. To wannan mu muna shirye, kuma na tabbata ba ni kaɗai ba, 'yan ƙasa kaf suna shirye a magance wannan abun domin a samu ci gaba. Mutum guda bai handa mai abin da jama'a ta tara, shi kaɗai ya tashi ya tafi.
Bai kamata.
Wani ko yana neman abin da zai ci da bakin shi, bai ba.
Bai ba.
Wannan abin tsarin da president ya, muna goyon bayan shi, za mu kama wannan abin ya tafi don a samu ci gaba. Siyasa ta zo ma ta je a yi ta, amma mutum ya san in ya shiga siyasa ma don ya bauta mutane ne ya kama musu, don ya zo ya yi handama ne ya ba bake ne, to kale zo Allah sa maka ta zo.
Masha Allah. Magana ta uku shine maganar hulɗa da Nijar take kullawa da ƙasashe.
Haka.
A cikin zamantakewar da aka yi a baya, duk a cikin hulɗoɗin da muke da su kullun mai kaza ne kacin kai.
Kwarai.
Yanzu kuma shugaban ƙasa ya ce wannan ya kamata a dakata.
Kwarai.
Nijar ita ke da arzikinta, Nijar ita ce ke da martabarta, ya kamata ƙasashen da duk za su zo to su mutunta Nijar, kuma ya zan arzikin Nijar ga 'yan Nijar yake, ba wawa sha za a yi a da shi ba. A wannan ɓangaren, wani saƙo gare ku wanda zai iya sa 'yan ƙasa su fahimci wannan maganar kuma su yi mata goyon baya?
To wannan abin da za mu ce yau, in aka dibi dukkan bayanan da president ya yi akan irin waɗannan abubuwa, abu ne wanda yake yau irin ƙasashe wanda yake suna ganin su masu ƙarhi ne. To ƙarhinsu ba na wani ba ne, ba na wani abu ne, na zalunci ne. Wannan bai gane ba, mai ƙaramin ƙarhi ne. Mu da na'ura wanda za mu diba a can wuri kaza akwai arziki, sai mu haddasa husuma a can, wani ba ya je ba, mu sai mu je mu kwashi dukiyar, mu kwashi arziki, mu tafi da shi mu kai ƙasar mu. To saboda haka yau kan mage ya waye. Sojoji ana ganin su kawai soji ne, To ba soji ba ne, su ma sun yi karatu, suna da ilimi.
Ƙwarai.
Wannan sai ya ja hankalinsu bisa wannan, suka ce kowa ma ya tahiye shi a bar mu. Wanda yake so yi da mu ya zo, ga ƙa'idodinmu, in ya bi, in bai bi ba ya tafi kalin su.
Na'am.
Wannan alhamdulillah 'yan ƙasa suka gane, kowa ya goyi da bayan haka. Saboda haka sai ya zamanto a cikin tahiya da ake yau, cuɗa ni ne in cuɗa ka.
Haka.
In aka zo ina da dukiyata, kana so, ga yadda take. In kana so ma amma dan ragowa sai amma dan ka ji daɗi. To amma ka ce wannan abin mai kayan bai isa ba, shi wane ne kaza kaza, wannan abin an huce shi. Da na ce kan ma ya waye ya waye. Yanzu abin da Nijar ta sa gaba, ci gaba ta sa gaba, babu zancen ci baya.
Na'am.
Kuma abin da yake nan, duk wanda yake partenaire ne wanda yake mai gaskiya, ƙofa tana buɗe ya zo a yi da shi.
Na'am.
Wanda bai da gaskiya ya tafi ya je wani wuri ya je wani mutum shi daban. Wannan abin da muke nan muna goyon bayan haka, a ci gaba da haka, kuma ya zamanto a kan wannan ma turba ce, akwai ƙa'idodi daban-daban daban wanda ya kamata a rubuta su a shimfiɗa. Ko siyasa za ka yi, wannan abin ka fita daga cikin shi, to kai ba ɗan siyasa ba ne. Wannan aka yi an samu lahiya, kuma 'yan ƙasa su sa ido da kunnuwa a ciki. Wannan shine zai magance duk wannan masifa.
Na'am. Kamar yadda kuka ambata yanzu, akwai tsari da su ma wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula da ke yawa wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa rakiya suka bullo da shi na cewa a sa Nijar gaba akan kowane al'amari.
Haka. Haka.
Kenan duk wani aiki da za ka yi, ka tabbata haƙƙin ƙasa ya hita tukuna kafin ma ka yi lissafin abin da za ka samu.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kamar mutum ne kana bisa itaciya, in ka zo in ka yanke ta da ƙasa, da kai da itaciyar faɗuwa za ku.
Na'am, haka ne.
Amma in ya zamanto ka tattale ta, ka ta yi, ka ce wannan abin da na hau nauyi na a kanta yake, ya kamata a ce ta zamanto mai ƙwari ce, ta bunƙasa, sannan ya zamanto ni ma na samu damar da nake bisa.
Na'am.
Kenan za a samu damar da za a yi tahiya, tahiya wadda take ba wadda za a koma baya ba. Idan akwai wani abu wanda yake ya huto za a yi, to kal mutum ya nemi kanshi, kal ya dibi kanshi, kawai ya sa Nijar gaba ita ce. In aka yi sannan tukun mutum ya ce shi.
Haka.
Wannan aka yi, wannan ita ce za a yi tahiya. Kuma ina tsammanin a yanda 'yan Nijar suka ji wuya, ban na tsammanin za su komo su bi wannan turba wadda take ta da wadda aka sha wuya. Wannan muna goyon bayan wannan abun, kuma za mu raka wannan abun da addu'a. Duk abin da president ya niyya za mu raka shi da addu'a don abun ya tafi, Nijar ta samu ci gaba.
Na'am.
Wannan haka yake.
Masha Allah. A gimshiki na huɗu shine babban gimshiki, saboda duk wannan zance da muka yi, bunƙasa noma, kasuwanci, kiwo, hulɗa da menene, idan ba zaman lahiya ba ɗaya wanda zai tabbata.
To. Kiwo. Madalla.
Shugaban ƙasa ya ce to za a sake sabon salo na kula da sha'anin tsaron ƙasar mu saboda al'umma ta zamna lahiya kuma ta tashi lahiya.
Haka.
Kuma sarakuna mun sani abin da ya fi muku ci muku tuwo a ƙwarya shine a ce da al'umma ku ta zamna lafiya.
Ta zauna lahiya.
Na'am. A wannan ɓangare wani irin ƙoƙari ne za ku yi ko gudunmawa za ku ba da?
Wannan haka yake. To abin da za mu ce, ina fatan kal Allah ya gajiye su da shugabanninmu, kal Allah ya gajiye su da sojayenmu da suke ƙoƙari.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah ya kama musu. Domin zaman lahiya ya yi zama ɗan sarki. Duk abin da za ka yi in baka zaune lahiya, ko abinci baki baka ci ba.
Sosai.
Wannan abu ne wanda yake tafiyar da za a sake ta tsaro. Alhamdulillah, in ce ma kan in ci gaba, Nijar babu taki ɗaya na Nijar da yake a hannun wani. Ƙasarta tana hannunta.
Na'am.
Sai dai mutum ya shigo ya ce zai yi wani zambashi, ya gudu ya fita da gudu.
Ya gudu ya hita.
In an gan shi a kashe, in ba a gan shi ba ya ce ya sha. To wannan Abu ne wanda yake yana da muhimmancin gaske. Kun gani, ina ƙara jinjina a 'yan Nijar. Duk abubuwan da ake na zuwa a yi arangama da wanda suke 'yan tawaye da wani abu, samari yaran Nijar su taɓa ja baya a kan maganar zancen za a ɗauke su ko soji ko za a je wurin fage na fama su yi wani abu na ja baya, babu shi.
Kullum jiran kira suke.
Kullum jira suke a kira su. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin ɗiyauci ba ne. A ci gaba da wannan.
Na'am.
Kuma muna kira da duk 'yan Nijar, kowa ya kama. Duk inda dabara kana da mago-mago, kana da addu'a, kana da wani abu da za ka yi don Nijar ta zama lahiya, muna fatan ka kama a yi shi don a samu zaman lahiya. Don wannan raka shugabannin ne, su shugabanni abin da suke so, ba abin da suke so a ce an tashi lahiya an kwan lahiya. Wannan ina fatan za a yi haka.
Na'am.
Kuma muna fatan in Allah ya so da za a ci gaba, in Allah ya da kuma mu duka duk 'yan Nijar sa kama.
Na'am.
Kuma muna kan wannan.
Na'am, a cikin zancen kamawar, kullum su jami'an tsaro abin da suke buƙata shine 'yan ƙasa su riƙa ba su labari akan kari, akan lokaci.
Wasu labari. Haka yake.
Da sun ga mugun ɗa ko wani wanda ba su yarda da shi ba, har lambobin waya suke rabawa don a riƙa.
Haka.
A wannan wurin wace rawa ce masarautu ya kamata su taka, a manya-manyan masarautu har ma ƙanana na garuruwa, saboda a waye kan jama'a su riƙa ba da labari?
To wannan abin da ya kamata a yi shine ya kamata kowane kanton, kowane gurfama, ko kana bakin iyaka ko baka bakin iyaka, ya kamata a ce kowane gari akwai ɗan kwamiti wanda zai zamanto shi ne yake tsarin yadda za a ba da labari. Kwamitin nan in aka sa shi, matasa da wanda ya kamata duk kowa yana da labarin me ya kamata ya yi. Idan ka ga wani abu, ga lambar da za ka taɓa. In baka da waya, ka hau dokinka ko da zigiramtu za ka yi, ka je ka samu wanda za ka gayawa, wanda yake nan shi ma ya gaya wanda zai gayawa.
Na'am.
An sa relay wanda yake na gaugawa.
Haka.
Wannan aka yi shi, shi ne zai ba da dama a kowane lokaci ana samun information, ana samun labari. Duk abin da zai zo ana da labarin shi, sai a yi maganin shi. Ko an zo kan yi atabu an tare shi. Wannan haka yake.
Na'am. Akwai maganar cewa su waɗanda ke tada zamna tsaye ko 'yan ta'adda ko masu fashi da makami mafi yawa suna zama tare da mu.
Haka.
Amma kuma wasu sun sani ɗiyansu ne ko ƙannansu ne ko amma sun ƙi gaya wa jama'a.
Haka.
Wani kira za ku yi gare su?
To wannan kiran da za mu yi, kar su zama masu cin amana ne. Kada su zama masu cin amana. Ko ɗan da ka haifa ne in ya zamanto yana da wani abubuwa da yake na ɓanna wanda zai cuci mutum, zai cuci Nijar, ka nuna shi. In ka nuna shi, kai ma ka huta wurin Allah.
Haka.
Amma don ka ce ɗana ne, to abin da zai yi zai cuci wani, zai cuci ƙasa. Wannan in yayi, kai ma kana da kamasho.
Sosai kuwa.
Wannan a kiyaye da wannan. Wannan ya kyautu duk 'yan ƙasa su san da cewar su sa ƙasar su gaba da farko, sannan su yi zancen kansu ko zancen wani. Wannan aka haka zai ba da dama a kowane lokaci aka samu wani abu ko da wani abu zai gudana, an yi maganin shi kafin ma wani shi.
Na'am.
Wannan kwamiti a kowane wuri a sashi. Kwamiti ne na sirra tsakanin 'yan gari da mutane. In aka yi, kai da kanka in kana da wata manufa ma ba ka yi ba, tun da ka san ana kallon ka.
Haka ne.
Wannan haka yake.
Yanzu da muka takaita zance a ɓangaren Damagaram, ƙasar da kuke mallaka, ya a halin yanzu ayyukan cuɗanya juna tsakankanin al'umma, kasuwancinsu, bunƙasa tattalin arzikinsu, zaman lahiyarsu, ya al'amarin yake a cikin wannan shekara ɗaya ta jagorancin sojojin?
Haka. To, sai in ce alhamdulillah. Don in aka dibi zaman da ake, ana zama da lahiya alhamdulillah. Sai dai ɗan abu da ba a rasa ba, Wani harkar wani ƙwaya, wani dan wani tashi hankali tsakanin mutum da mutum, wannan abu ne wanda yake dama a cikin rayuwa ana ganin shi.
Ana samu.
Kuma in aka diba abubuwan da suke tafiya yau, duk abubuwan da muka sa gaba don mu yi yadda za mu yi mu ci gaba ne.
Na'am.
Ci gaba kuwa, kai da kanka abin da zai ma kyau ka san shi, abin da bai ma ba kyau ka san shi. To abin da zai ma kyau ka kama ka yi shi. Kuma alhamdulillahi mutane a nan suna ƙoƙari. Ƙoƙarin da suke na farko in ma zancen roƙon Allah.
Na'am.
Don a yanzu magana da nake ma, ko ƙur'ani ka dawo baya cinka, a yanzu magana da nake ma akwai wanda suna addu'a akan wannan abubuwa.
Ƙwarai.
Da mu tsari ne muka yi. Masallatai masallatai da malamai malamai daban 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 wanda muka girka suke wannan aiki. Yi muke muka yi ya zamanto wannan sun samu hutu yau, gobe wancan sun kama, jibi wancan ya kama.
Na'am. Na'am.
Haka muke. Yanzu alhamdu kafin muka yi yau muka rihe ta. Na zana ma miliyon kin da yawa ce na alhamdu kafi. Sai muka yi sentence ginta. Muka gama aka yi addu'a a kan niyyar Allah ya zamnar da Nijar lahiya.
Masha Allah. Amin ya rabbi.
Allah ya mana maganin duk bakin azzalumi.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya kamawa shugabanninmu.
Amin.
Abin da muka yi na alhamdu kafi.
Na'am.
Sai muka yi lansuma, bature yake cewa, na ƙur'ani sabka 1000.
Na'am.
A lansumar da muke yi, malaman da suke nan sai a buɗe ƙur'ani a raba. In aka raba sai a yi zancen mutum ko ya yi shi, muna so mu ce ya biya shi sau 10. In aka gama shi ya zama sabka 10 ce.
Na'am.
Ita ce lansuma ke. In aka yi kuma sai muka tsara kowane masallaci, kowane malami ne ya zamanto, mu muna ce musu kamar limamai.
Limamai.
Don mu masallacinmu ma da suke nan a lissahi suke. Muna da takardarsu kuma mun san wane ne liman.
Duk ƙarƙashin masarauta suke dama A ƙa'ida.
Masarauta. Muna da lambar wayar shi.
Na'am.
Mun san na'ibin shi ko na'iban shi. In aka yi wannan da muke tahiya sai ya zamanto an raba ku masallacinku mun ba ku sabka 10. Ku ɗau lokacin da za ku yi. In kun yi ana lissafa sai ku zo limamin juma'a babba shine za ku kai a lissafi. In aka yi ana yin wannan har ta kai inda kowa zai zo ce ya gama. Liman yana da takardu. Sai in kira su in ce ku zo gaba ɗaya. A yi fatiya, shine muke cewa sentence kinta. Sai a yi fatiya kuma sai a ba da wasu abubuwan da za a yi, irin addu'o'in da za a yi.
A ci gaba.
A ci gaba.
Haka.
To mu haka muke yi a nan. Babu interruption.
Masha Allah.
Shi yasa ka ga abubuwa da yawa ƙoƙarin da muke yau, duk wanda ya shiga lamarin Nijar wallahi sai wani abu ya hutu mushi. Yayi wani abu da zai mutu, wani abu zai huto mushi wanda zai faskare shi a can.
Aniyar shi ta koma Masha Allah.
Aniyar shi ta koma mushi. Sai ya gamu da wata jaraba.
Na'am.
To wannan ne muke yi, shine ma makwabtanmu suka yi koyi da mu yanzu suka fara.
Yana da kyau, kyakkyawan misali.
Yana da kyau.
A kyakkyawan misali mu nan Nijar muka ba da shi.
Kwarai.
Bisa kan dogaro da Allah, dogaro da kai da kuma ƙoƙarin addu'o'i.
Kwarai.
Allah da ya mana jagora.
Amin.
Allah ya kama mana.
Allah ya sa.
Mai martaba kuma mun gode game da wannan tattaunawa da kuka ba mu dama muka yi a wannan fada.
Allah ya sa. Mun gode. Madalla. Madalla.
Dangance da waɗannan zantuttuka gaba ɗaya da shugaban ƙasa ya zo da su na gyara Nijar, gina Nijar sabuwa, ba ta sabon lumfashi.
Insha Allah.
Masu kallon da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da mai martaba Sultan na Damagaram, wanda ya yi bita ɗaya bayan ɗaya irin abubuwan da shugaban ƙasa yake hange masu kyau ga ƙasar mu Nijar, da kuma irin yadda za su ba da himma sosai da gudunmawa saboda 'yan ƙasa su fahimta kuma su zo tare da su a rungumi juna a goya baya ga wannan tsari Niger ta samu ta hidda suhe a wuta, kamar yadda ake cewa Niger ta samu kanta, ta samu cikakken 'yancinta, arzikinta ya koma nata, 'yan ƙasa su wadata, rayuwa ta yi kyau a ƙasar nan gabaki ɗaya. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai sa wannan tattaunawa ta mu ta yi tasiri, abubuwan da muka faɗa na kirki, shawarwari a ɗauka ya amfani da su, waɗanda aka ga kuma suna da wani kure, ajizanci ne da ɗan adam, a maida su gefe kuma a yafe muna. Na'am, amin ya rabbil alamin. Ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa daga nan Damagaram, sashen Hausa na Télé Sahel ke muku assalamu alaikum.